Ƙaddamar da makarantar renon yara da ta firamare mallakar ƙungiyar matan jami'an soja ta ƙasa NAOWA, wadda aka gina a barikin soja da ke kan titin Ƙauran Namoda a nan Gusau, wani ɓangare ne na ayyukan da shugabar ƙungiyar ta ƙasa Hajiya Salamatu Faruk Yahaya ta gudanar a ziyarar aiki ta farko da ta kawo jihar Zamfara.
To the glory of God and mankind and humanity.
Tsohuwar shugabar ƙungiyar yankin Sokoto Hajiya Fatima Aminu Bande ita dai ce ta gina wannan makaranta, yayin da shugabar ƙungiyar ta ƙasa ta samar da kujeru da tebura da sauran muhimman kayayyaki a makarantar. A wani ɓangare na marawa ƙoƙarin rundunar soji ga samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yan dakarun soji da ke barikokin soji na ƙasar nan, inda ta ce 'ya'yan al'ummomi makwabta barikin su ma za su iya amfana da wannan karimci.
Ita wadda ta gina wannan makarantar sunanta Fatima, Hajiya Fatima Aminu Bande, don haka ma an ba da sunan block ɗin, an maida an ba shi suna Fatima Bande Block of Classrooms. Kuma na yi matuƙar farin ciki cewa yau mun zo, abinda ta bari gashi nan, insha Allah za a yi amfani da shi.
A jawabinta, shugabar ƙungiyar matan sojoji reshen yankin Sokoto uwar gida Glory Basi ta jinjina wa shugabar ƙungiyar ta ƙasa bisa wannan ziyara da kuma gagarumar gudunmuwar da ta bayar ga kammala aikin ginin wannan makaranta. Daga bisani dai Hajiya Salamatu Faruk Yahaya ta gana da matan ƙanana da manyan jami'an soji da ke barikin, inda ta gabatar da gudunmuwar kayan abinci, tufafi da kuɗaɗe gare su, tare da bada fifiko ga waɗanda mazajensu suka kwanta dama.
Gafarta.
Amin ya rabbi. Yawa sannuma.
Ubangiji inda ya yi mana Allah ya mishi. Inda ya taimake mu Allah ya taimake shi. A gama lafiya.
Tun farko dai sai da uwar gidan babban hafsan sojin ƙasar na ƙasa Hajiya Salamatu Faruk Yahaya ta ziyarci helikwatar brigade ɗin soji ta ɗaya da ke nan Gusau, inda ta samu gagarumin tarbo da kwamandan brigade ɗin sojin ta ɗaya da ke nan Gusau da dai sauran manyan jami'an soji da ke wannan yanki da matansu. Jamilu Ibrahim Gusau.